Pride FM Gusau a wannan rana Lahadi 26 ga watan 6 shekara ta 2022, a inda za mu tattauna akan tsarin manufar kula da jinsi, wato National Gender Policy. A wannan shirin ƙungiya mai zaman kanta ta Advocacy Nigeria ita take ɗaukan nauyi. A tare da mu a nan akwai a jami na ita Advocacy Nigeria, a Malam Rabiu Sambo, akwai kuma Malam Yusuf Sabo Tsafe, a darakta na Legislative Matters a Majalisar Dokoki ta jihar Zamfara, sannan sakataren kwamitin a majalisa na ƙananan hukumomi. A ɓangare guda kuma akwai Hajiya Rabi Ibrahim, wadda ita ce take kula da Baobab for Women a Human Rights kenan, a wata ƙungiya mai zaman kanta wadda take fafutukar ganin an inganta rayuwar a mata. Kamar yadda kuka ji, za mu tattauna kan tsarin manufar kula da jinsi, wato National Gender Policy. A shekaru da dama da sun ka gabata, a kusan shekaru 50 kenan, a Majalisar Ɗinkin Duniya ta haɗa a taruka. Akwai wanda an kai a Mexico 1975, an yi a wani Copenhagen a 1980, sai nan Nairobi, Kenya 1985, sai kuma Beijing Women Conference wanda an kai 1995. Dukkan waɗannan taruka na duniya suna da manufar ganin an ɗauki matakai akan hanyoyin da za a inganta a rayuwar mata. Kuma bayan shi an ta samun bita, sauye-sauye, ganin da cewa a matsaloli da suke cima a su mata tuwo a ƙwarya, wato an kawar da waɗannan matsalolin har zuwa shekara ta 2006, a inda wato an ka samar da wannan tsarin manufar kula da jinsi a wannan ƙasa tamu, a National Gender Policy, wanda an samu wasu jihohi a ƙasar nan waɗanda sun fara aiwatarwa, amma misali a jihar Zamfara tana cikin jihohin da ba su fara aiwatarwa ba. To kada dai in ja ku da nisa, bari mu fara da shi a Rabiu Sambo, a jami'i na ita a ƙungiyar Advocacy Nigeria. A da farko, me za ka ce wa mai saurare akan ayyukan Advocacy Nigeria?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Duk da yake Advocacy Nigeria ba baƙuwa ƙungiya ba ce a jihar Zamfara, amma a dalilin wasu da suke sauraron mu a halin yanzu, na iya cewa ƙungiya ce ta sa kai wadda aka ƙirƙiro tun shekarar 2005 kenan. Kuma muna aiki kacokan ne kan sha'anin kiwon lafiya, musamman abubuwan da suka shafi mata da ƙananan yara. An assasa wannan ƙungiya ne sanadiyar buƙatar da ke akwai na rage mace-macen mata da ƙananan yara, musamman a wannan lokaci. So ayyukanmu sun shafi wayar ma juna kai, gangami, aiki hannu da hannu da jami'ai da sassa da rassa na gwamnati domin a ga an inganta rayuwar mata, an samar da isassun ma'aikata a asibitotanmu domin kulawa da waɗannan mata lokacin da suna da ciki, an kuma samar da kayayyakin aiki a asibitota. Haka zalika an yi dokoki da za su ƙara inganta rayuwar mata. So kacokan waɗannan ayyuka ne muke yi, kuma muna yi haɗaka da mutane da yawa, ɗaiɗaiku da ƙungiyoyi, kamar ƙungiyoyi, shugabannin al'umma, shugabannin addini, ƙungiyoyin sa kai irin mu da suke aiki a wannan farji, da sauran makamantan mutanen da suke iya ba da gudunmuwa
domin sauran masu ruwa da tsaki.
Kwarai da gaske, domin kawo sauyi da zai ƙara inganta rayuwar mata a yau da kullum. Muna samun tallafi musamman daga ƙungiyoyi irin su kamar asusun MacArthur Foundation da su Women's Rights Advancement and Protective Alternative, WRAPA. Da duka waɗannan shekaru muna gudanar da ayyuka daban-daban da ya ƙunshi taruka na bita na ƙara wayar da juna kai da wasu sababbin hanyoyi da za mu rinka kauce ma irin waɗannan matsaloli da mata suke samu na yau da kullum.
Na'am.
A kafin mu ta a wurin shi bakonmu na gaba, a me dangantaka ita Advocacy Nigeria da wannan National Gender Policy?
To, alhamdulillahi, National Gender Policy, wanda ake kira da kundin kare mutuncin jinsi, yana da alaƙa ƙwarai da gaske da irin ayyukan da muke yi, musamman in mun yi la'akari da abubuwan da shi wannan National Gender Policy ya kunsa, za mu ga cewa duka ƙudurori da buri da mata da maza da yara da ƙanana suke so su samu a rayuwa yana tattare cikin wannan kundin kare mutuncin jinsi. Kama minimum package ne na dukkan bukatu.
Kamar ƙarancin
Ƙwarai, abun da ya kamata Kwarai da gaske.
su mata su samu.
Na iya baka misali da musamman mata da muke aiki da su. Idan mace za ta haihu a asibiti, ana cewa akwai delivery package da ya kamata ta je da su.
wasu kayayyakin Bukatu na haihuwa.
Za ka isko komai da komai yana cikin wannan jikka ɗin da za su je da shi. So haka zalika wannan kundin kare mutuncin jinsi, dukkan wasu ɗaiɗaiku na cin zarafi na mata, na maza, because kamar yadda muke cewa, jinsi ba yana nufin mace kawai ba, yana nufin mace, namiji, yaro, yarinya, kowa yana ciki. So dukkan waɗannan buƙatu an samu lokaci da masana da ƙwararru sun ka zauna sun ka tattara cewa idan dai gwamnati ta tabbatar da aiwatar da waɗannan ƙudurori da waɗannan buƙatu da mata da maza, za a samu ci gaba mai ɗorewa da jama'a mai alfanu a cikin al'umma. So na iya cewa duka aikin da muke yi, wannan kundin kare mutuncin jinsin ya shafi duka ayyuka. Idan za mu tabbatar da Zamfara da sauran jihohi da muke da su an aiwatar da wannan kundin kare mutuncin jinsi, to komai zai zo da sauƙi, hatta abubuwan da suka shafi kiwon lafiya, ilimi, ci gaban ƙasa, komai da komai, Ayyukan yi na komai da komai duka za a samu saduda.
Ayyukan yi.
So ba kallon yadda ko da yaushe ake ta kula da abun a ɗaiɗaiku, muka ga shi a dunkule shi wannan ya samar da duka damar da ake so a samu idan dai aka aiwatar da shi kamar yadda ya kamata. So sai dai tun wajen shekara 16 ko sha nawa yanzu, tun shekara 2006 aka hitar da wannan, amma har yanzu ba a samu an aiwatar da shi ba.
16.
So shine muka ga muna ɗaya daga cikin waɗanda muna ta ƙoƙari da yunƙuri da yin yekuwa domin jawo da duka masu ruwa da tsaki domin a haɗa hannu da ƙarhe a tabbatar da an samu aiwatar da wannan kundin kare mutuncin jinsi da muke magana.
Na'am, a nan jihar mu ta Zamfara kenan. Na'am, to muna godiya a Malam Rabiu Sambo, jami na Advocacy Nigeria. A bari mu ta yi a wajen kallabi tsakanin rawuna kenan a iyayenmu mata. A Hajiya Rabi Ibrahim, wadda ita ce a coordinator ta Baobab for Women Human Rights a nan jihar Zamfara. A wani tsokaci zaki dangane da muhimman abubuwan da shi wannan kundin kare mutuncin a jinsi ya kunsa?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah.
Sai kin ƙara murya ko? Na'am.
Alhamdulillah. Wannan yunkuri da Advocacy Nigeria ta ɗauko, gaskiya ana buƙata ta cikin Zamfara. Saboda a ga cewa wai kundin
Sai kin ɗan ƙara murya, Hajiya, muna son su ji ki sosai.
Saboda kundin nan, idan aka same shi, abubuwa da dama za a samu sauƙi ne. Saboda idan mata da ƙananan yara suka samu, aka samu wannan kundin, mata da ƙananan yara suka samu walwala ga rayuwa, kaga kowane gida za a samu walwala. Sannan arziki zai ƙaru, kuma ba a samun arziki sai da lahiya. Kaga so akwai ababe da yawa ciki wanda Rabiu ya riga ya faɗa cewa akwai harkar lahiya ciki, akwai harkar Tattalin arziki ciki, akwai harkar kare mutuncin ɗan adam ciki, ba na mata kawai da ƙananan yara har maza, kowa da kowa.
ba,
Ya shahi kowa da kowa, rayuwar kowa da kowa.
Sannan ga ilimi.
Ga ilimi.
Ga harkar noma ma.
Ga harkar noma. Idan ma ka ce komi na ciki na rayuwa. So idan gwamnati ta samu ta aiwatar da wannan, aka samu wannan kundin ya tsara ababe yadda ya kamata, za ka ga cewa wai an samu walwala da nasara da ci gaba cikin jihar Zamfara.
Na ƙilan ma matsalar tsaro ma a dan samu sauƙin ta misali.
Insha Allah.
Su mata an samu abubuwan da ya kamata. To muna godiya a Hajiya Rabi. Da yake muna tare da Malam Yusuf Sabo Tsafe, a darakta na legislative a matters a Majalisar Dokoki ta jihar Zamfara, kuma sakataren a kwamitin masa mai kula da ƙananan hukumomi, ma'aikatar ƙananan hukumomi ta jiha. A Malam Yusuf, mai saurare zai so ya ji halin da ake ciki game da samar da dokoki kan wannan kundin kare mutuncin mata ta National Gender Policy.
Auzu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a jihar Zamfara, assalamu alaikum. Alhamdulillahi, wannan rana ce mai muhimmanci ga al'ummar jihar Zamfara, kuma yana da kyau mu al'ummar jihar Zamfara mu yi godiya ga wannan Advocacy Nigeria da sauran masu ruwa da tsaki da suka ga ya dace su kwankwasa ƙofar masu ruwa da tsaki kan ganin yadda za a yi gwamnatin jihar Zamfara ta zo da wannan tsari kamar yadda sauran jihohi suke kan yi. A lokacin da aka yi ita wannan kundi na ƙasa na National Gender Policy, daga wannan lokaci aka so jihohin Najeriya kowace jiha ta yi domestication na wannan policy ɗin. Ta dawo gida ta kalli yanayin al'ummata, yanayin addini da al'ada da zamantakewa, ta hitar da wanda zai yi daidai da jiharta.
Daidai da addininta.
Da al'ada da yanayin zamantakewa na al'ummata. To jihar Zamfara, kasancewa ita ma cikin jihohin Najeriya, ba a ban mu a baya ba. Na sani ma'aikatar mata ta yi yunƙuri ƙwarai tare da haɗin gwiwa da ma'aikatar kasafin kuɗi da tattalin arziki ta jihar Zamfara domin fara wannan aiki. Kuma na san ita mai girma kwamishiniya harkokin mata, tun tana ma'aikatan mata har ta koma ma'aikatan ilimi, yanzu kuma tana kula da ma'aikatan mata, tana da zimma ƙwarai wurin ganin an samar da wannan kundi a jihar Zamfara. Mu a majalisa, policy document aiki ne na ɓangaren zartarwa, amma kuma wani lokaci idan tahiya ta tahiya, dole sai an yi dokoki domin su ba wannan kundi kariya da ƙarfin gwiwa wurin tabbatar da an yi shi.
Ko da an samu canjin gwamnati.
Ko da ya zama an samu yawa, ya zama dindindin, zai zama ana aiwatar da shi, kuma zai samar da kulawa, zai samar da wani lokaci har da hukunci ga waɗanda suka saba abun na cin zarafi da sauransu. To amma duk da haka nan, gwamnatin jihar Zamfara, na sani kuma wani abu da ya zama dole mu sanar kuma a yaba ma wannan gwamnati ta mai girma gwamnati Dr. Bello Muhammad Matawalle, ita ce kaɗai gwamnati da tun da aka dawo demokuraɗiyya a jihar Zamfara da ta sa hannu ga policy document na farko.
Na'am, akan me kenan?
Wannan social protection policy. Wanda kuma yana cikin kundaye da ke inganta rayuwa masu ƙaramin ƙarfi, mata, ƙananan yara, har da dattijanmu waɗanda suka yi aiki ko suka yi kasuwanci suka kai wani mizani na shekarun rayuwa, senior citizens kenan. A ganin wannan shi yasa muke da ƙarfin gwiwa idan Allah ya kaddara wannan gender policy ya tabbata a lokacin mai daraja gwamnati, tabbas gwamnati za ta sa mashi hannu kuma za ta aiwatar da shi. Domin mun gani an yi a social protection, kuma gashi mun shiga sahun jihohi a Najeriya da muke da wannan policy kuma yana aiki a jihar Zamfara. Don haka ina da yaƙini kuma ina da tabbaci insha Allahu gender policy zai zo ya tabbata a jihar Zamfara kamar yanda kowanne jihohi suke da shi a Najeriya.
Na'am, a hali yanzu akwai ƙudurin doka akan shi wannan kundin da muke magana na National Gender Policy a Nan zauren masa an riga an samar da ƙudurin doka.
Da yake shi policy document yana kan magana ne kan abubuwa da yawa, musamman illa shi wani kundi ne da zai sa gwamnati na farko ta samar da kuɗaɗe da za su kula da musamman matsalar kiwon lahiya, ilimi, mata da ƙananan yara, mata, magance matsalar mata wurin haihuwa da kuma yadda muke rasa yara wurin haihuwa. To shi wannan kundin zai samar da direction ne ga gwamnati na yadda za ta yi funding Gender activities a jihar Zamfara.
Jagoranci.
To ba mu da dokar gender policy yanzu a zauren majalisa, amma muna da dokokin da suka shahi inganta rayukan mata. Kamar yadda na ba faɗa muku, gwamnati ta yi social protection policy, mu ma majalisar dokoki muna nan muna aiki kan dokar social protection, wanda in Allah ya yarda ba da lokaci mai tsawo ba majalisar dokoki za ta karɓi rahoton kwamiti kuma ta gabatar da dokar nan, ta yi passing ɗinta, mai girma gwamna ya sa mata hannu. Majalisar dokoki haka yanzu haka tana aiki akan dokar mutane masu buƙata ta musamman, wato disability, wanda su ma suna cikin waɗanda ke fama da gender issues, wanda kuma mun je Jigawa kwanan nan mun ga yadda suka yi, kuma alhamdulillahi mun dawo da abubuwa masu amfani ga al'ummar jihar Zamfara. Majalisar dokoki insha Allah za ta kalli wannan, za ta karɓi wannan rahoton kuma ta gabatar da wannan doka domin mai girma gwamna ya sa mata hannu. Akwai doka da ta shigo yanzu haka a zauren majalisar dokoki, an yi mata karatu na farko, wadda ke magana akan gender based violence prohibition law. Wannan doka ita ce
cin zarafi.
Musamman an yi magana kan samun kasafin kuɗi na wannan doka da za ka yi. Dole akwai budget line ɗin da za ka ci gaba inda ana so abun ya zama mai ɗorewa. So sun ka kalli wasu jihohi da yawa, sun ka kalli wasu abubuwan da suke buƙata ko kuma yake ci musu tuwo a kwarya cikin wannan kundin, sun tsakuro shi, suna nan suna yi duk shekara ko kuma in lokaci ya tafi suna sake dubawa, su sake jawo wasu abubuwan da ya shahi rayuwarsu ta yau da kullun, su ga kuma yadda za su mai da su doka. So a iya yi mataki-mataki a haka, wannan ma ba laifi ba ne, amma mu duba mu ga tun lokacin da aka fara, waɗanne abubuwa ne dunkule, kamar yadda za mu yi magana da sunan gaba, dunkule a cikin wannan kundin da mu mu ta Zamfara suka fara aiwatarwa a matsayin doka. Is already a policy tunda an yi a national level, amma mu kuma ya kamata mu ga wane irin mataki ko kuma ci gaba muka samu tun lokacin da aka asasa wannan doka.
Shekara 16 kenan da sun
So duk da yake an ɗan yi wasu yunkuri, kamar yadda director ya yi magana, duka ƙungiyar mu ta Advocacy Nigeria muna cikin duka wannan tattaunawa da aka fara yi ta matakin sama da kuma tattaki ma da muka yi 'yan shekarar da ta wuce da cikin waccan shekara, cewa mun je gidan sarki, mun zazzaɓi wasu masu ruwa da tsaki, head of service, mun yi tattaki domin yin tuni kan ina aka kwana da wannan aiwatar da wannan doka ta gender violence.
Wannan ma ban katse ma hanzari ba, ya tuno ma da cewa jiya ma na ga mutanen ku na tattaki.
Kwarai da gaske. So jiyan ma mun ware jiyan domin yin tattaki tare da wasu kungiyoyi. Kamar yadda na ce, dama muna aiki da MacArthur Foundation da Women's Rights Advancement and Protective Alternative, RAPA kenan. Su ma waɗannan ƙungiyoyi suna da kama sha'awa kan tabbatar da waɗannan national gender policy. So jiya mun gaggayato wasu daga nan ciki da kuma jami'ai daga rassa da sassa na gwamnati domin yin tattaki kan wasu manyan tituna a jihar Zamfara, yin tuni ga mutanen da suka manta da inda aka kwana kan wannan kundin kare mutuncin jinsi, da wasu ma da ba su san menene kundin kare mutuncin jinsi ba, da muna buƙatar gudunmuwarsu su sani, su fara magana kan issue ɗin kafin kuma a je mataki na gaba. So alhamdulillahi mutane sun yi na'am da wannan, kuma na tabbata wasu abubuwan za su ci gaba da faruwa nan gaba kaɗan.
Na muna godiya a man Rabiu Sambo. A bari mu zo wurin a Hajiya Rabi Ibrahim. A wato za mu so mu ji kamar waɗanne irin matsaloli ne kike ganin suna ciwa matanmu na jihar Zamfara to a ƙwarya, a ko da misali masa dokoki da ita gwamnatin jiha sun tashi ayyanar da shi wannan a kundi ɗin, su san Kamar ɓangarorin da ya kamata ya kasance sun yi aiki da su.
Alhamdulillah, abu na farko shine rayuwa ba ta taɓa tahiya daidai ba tare da kare rayuwa da dukiyoyin jama'a ba. Abu na farko da ke cima mata ƙwarya tuwo a ƙwarya shine harkar tsaro. Abu na biyu shine lahiya.
Kiwon lafiya.
Kiwon lahiya. Idan aka kai ma mace asibiti kusa da ita, da ƙwararrun ma'aikata da magani a asibiti, rayuwarta za ta inganta. Abu na uku shine ilmi. Idan mace ko kuma al'umma tana da ilmi, to abubuwanta za su tafi daidai. Saboda insecurity ɗin nan, abun da ke kawo shi shine jahilci. Yana da babban abun da yake contributing factor ne na insecurity.
Ɗaya da cikin babban dalilin.
Dalilin da ke sa a muka shiga cikin wannan hali. Abu na gaba shine idan aka inganta a makarantunmu, aka ba al'umma ilmi ingantacce, za ka ga cewa wai al'umman nan ta samu karuwa. Sannan idan aka zo wajen tattalin arzikin jiha, idan gwamnati ta yi abun da ya kamata, duk abun da take yi tana faɗa ma al'umma inda kuɗinta ke tahiya, abun da suke yi da kuɗin al'umma, sun yi kaza, sun yi kaza, accountability kenan. Al'umma za ta yarda da gwamnati, duk abin da ta zo da shi za su san cewa wai da gaske za a yi. To yana cikin haƙoƙan al'umma gwamnati ta sanar da su abubuwan da ta kai da dukiyarta.
Na'am, a da yake kin dan fara tsokaci akan alfanun da su a al'umma za su samu idan an ka aiwatar da shi wannan kundin kare mutuncin a jinsi. Ba sani ba ko za ki dan ƙara faɗaɗawa. Akwai masu koke akan cewa misali mata suna taka muhimmiyar rawa a wajen harkar noma, amma idan gwamnati an tashi bayar da tallafi wurin harkar noma, sai a ga da cewa 'yan uwanmu maza a kamar sun fi samun a rinjaye haka da sauransu. Da dai mi za ki ƙara faɗaɗa akan alfanu aiwatar da shi wannan a kundin ɗin?
A wannan kundin ya zai akwai yana kunshe da ababe wanda zai saita tahiyan maza da mata. Idan aka ce za a ba da tallafi, manomi manomi ne, ko mace ce ko namiji ne. Bai kamata a dinga wariya ba, a ce mata a ba su kashi kaza, maza a ba su kashin da ya yawa. Ga dukkan rayuwarmu a Zamfara, rayuwarmu haka take, kowane sector ka shiga haka al'amarin yake. Mun san akwai factor na addini, amma addinin Musulunci mai adalci ne, yana yi ma kowa adalci, a ba kowa abin da ya kamata a bashi. Misali ga harakar decision making na
Zartar da ko yanke hukunci.
Ba yanke hukunci.
To zartar da Zartar da hukunci kenan.
gwamnati.
Ba zartar da hukunci ba. Idan
Yanke shawara.
Idan za a yi shawara ga tahiyar gwamnati ko kuma a masu haɗi a ji, Za ka ga cewa wai yawancinsu maza ne.
Masu faɗi aji.
Mata ba su da damar da ba a ba su yawanci damar da za su ta nan su haɗi ra'ayinsu na mata.
Ban katse maki hanzari ba, Hajiya Ibrahim. A ɗaya daga cikin tanade-tanaden shi wannan kundin National Gender Policy ya yi magana bayar da kaso a 35 haka a gurabun ayyuka haka a su mata kashi 35. To akwai masu tunanin da cewa kama a nan jiha ɗin akwai ƙarancin su a mata ma'aikata ko 'yan boko waɗanda za a ba su wannan kashi 35 wurin tafiyar da madafun iko na gwamnati. Mai ra'ayinki akan wannan?
Wannan magana ba gaskiya ba ne, saboda babu statistics da ya
Babu ƙididdiga.
Ƙididdiga da ya backing ɗin wannan statement ɗin. Ana haɗin shekara nawa yanzu da ake wa'annan maganganun cewa wai babu matan da za su cika wa'annan gurbin. An bincika an gani, an yi bincike a kai, an gano cewa babu matan nan? Ba a yi ba. Babu ƙididdigar da ta ce mata ba a Zamfara babu 'yan boko. Ba gaskiya ba ne. Saboda idan ka duba,
Ba wai ba 'yan boko ba, kamar sun yi karanci a basu wannan kaso na 35.
Ba gaskiya ba ne, saboda idan ka duba za ka ga makarantunmu yawanci mata ne, balle musamman makarantun mata.
Na'am.
Ba.
Muna godiya, Hajiya Rabi'a, za mu dawo gare ki. Bari mu ta wurin shi Director Legislative Matters a Majalisar Dokoki ta jihar Zamfara, a Malam Yusuf Sabo Tsafe. A yanzu kamar idan muna son mu samu wannan kundin a matsayin doka a nan jihar Zamfara haka, waɗanne matakai ne ya kamata a bi domin ganin da cewa an samu takamammiyar doka akan wannan al'amarin, wanda dole duk gwamnatin da za ta zo za ta yi amfani da tanade-tanaden kundin?
Alhamdulillah, matakan dai guda biyu ne. Na farko, sai an fara samun shi policy document ɗin. Policy document ɗin nan, kafin a same shi, dole sai gwamnati ta ba da mandate ga ma'aikatun da suke da haƙƙin
Ta ba da dama.
Ta ba da dama ga ma'aikatun da suke da haƙƙin gudanar da wannan kundi idan an yi shi. Shi yasa ɗazu cikin bayani na ce ma'aikatan mata da ƙananan yara da ma'aikatan kasafin kuɗi da tattalin arziki na jihar Zamfara sun fara yunƙurin wannan aiki. Illa dai akwai buƙatar kamar irin wannan ƙungiyoyi masu albarka irin su Advocacy Nigeria su ci gaba da tuntuɓawa, ya zama cewa an ƙara ba su ruwa da tsaki, a samu wakilci daga wurare da yawa, masarautunmu su shigo cikin wurin developing policy ɗinmu, wakilci daga majalisar sarautu, wakilci daga majalisar dokoki, wakilci daga ƙananan hukumominmu, saboda wakilci kuma daga malamai. Saboda munan jihar Zamfara, alhamdulillahi, kashi 90 ko fiye da haka ma al'umma ne da ke musulmi, kuma muna tahiya bisa kan addini guda. So yana da kyau malamanmu su shigo, domin duk abin da muka aza shi bisa kan ma'auni na addini, to insha Allah za mu yi nasara kuma za a samu mafita kan shi. Ina iya tuna lokacin da aka kawo dokar kare haƙƙin yara. Kusan tun lokacin da aka yi ta a shekara ta 2005 a National Assembly, an yi ta yunkurin ta zo jihar Zamfara. Allah cikin ikon shi, saboda wasu fahimta da aka yi ma dokar ta ɓangaren addini, ta yi ta samun matsala. Ta yi ta samun matsaloli a ƙasa baki ɗai. Musamman munan Zamfara, an so a yi amfani da Zamfara saboda shari'a a ga cewa mun yi doka, amma cikin ikon Allah yanzu da aka yi engaging malamai, sarakuna da masu ruwa da tsaki, dokar nan yanzu har ta shiga majalisa, an yi karatu na ɗaya, an yi na biyu, an ba kwamiti yana can yana aiki domin ya kawo rahoto majalisa ta gabatar da ita. So kamar wannan shi matsarin da ya kamata a bi kenan. Idan za a yi developing din gender policy, to a tattara masu ruwa da tsaki wuri guda su zanna a dibi na ƙasa, sai ya zama mana guide, sai ya zama mana ido, jagora, sai ya zama mu kuma sai mu yi amfani da al'adar mu da addinin mu da yanayin zamantakewar mu, sai mu hitar da wanda zai zama yana iya aiki a jihar Zamfara. Wannan matakin gender policy kenan. Bayan an yi shi, an bayar da haƙƙi ga kowace ma'aikata da kowace yanki na gwamnati wurin tabbatar da an yi shi, to daga lokacin ne za a fara tunanin sai a yi moving kuma zuwa yin dokar shi. Wannan doka ita dama abinda amfaninta ta tabbatar da shi ya samu gindin zama, ya zama koda daga nan har mahadika ture sai dai a yi gyara, amma akwai dokai. So shine matakan guda biyu. In an yi policy, ya mai girma gwamna ya sa mashi hannu, executive council sun yi adopting din shi, an sa mai hannu, to daga nan kuma sai a yi moving, sai ya zama an fara developing din dokar da za ta ba wannan kundin kariya, kuma ta tabbatar da in an samu wanda suka yi karya dokar nan, to akwai hukunci da kuma tarnaki ga waɗanda ke ƙoƙarin yi, domin ya zama haƙƙi ne na al'umma. Idan kasancewa akwai hukunci ga doka, to zai zama maka izina wurin Ka keta wannan haƙƙin haka ɗauki ka ci zarafin mace ko yaro ƙarami ko wanda daga cikin jinsin al'umma da ke.
Darakta, na son tambaya ce, to yanzu yanayin da muke ciki kan wannan kundin kare mutuncin jinsi a jihar Zamfara, wani mataki ya kamata a fara ɗauka, kuma waye yake da alhakin yin haka?
Yanzu task force ya kamata a yi, drafting committee.
Wa zai yi task force?
Ma'aikatan mata da su da Ministry of Budget and Economic Planning, su ya kamata su zanna su yi identifying din stakeholders waɗanda za su fito da zero draft, a zero draft committee. Sai ya zama shi national gender policy din ya zama mana guide. I remember ina da na Sokoto, akwai na jihohi kusa da mu Da Jigawa.
da Jigawa.
So sai mu yi amfani da su wurin developing din zero draft. Saboda idan abin da ya sa na sa ma'aikatan mata da ma'aikatan kasafin kuɗi, waɗannan kwamishinoni su za su yi sponsor din shi before the executive council. Su za su yi gabatar da shi ga majalisar zartarwa ta jiha wadda mai girma gwamna yake jagoranta, kuma su za su ansa duk tambayoyin da za su iya tasowa daga ciki.
Akan muhimmanci.
Don haka su ne line ministries din. Bayan an ƙare, idan majalisar zartarwa ta aminta da shi, mai girma gwamna zai sa mai hannu, ya riga ya zama policy document na jihar Zamfara, wanda daga nan za a hidda mai da implementation framework, wanda shi zai yi guiding ya gane cewa ma'aikatar lahiya ga stake ɗinta, ma'aikatar ilimi ga nata, ma'aikatan mata da ƙananan yara ga nata, ma'aikatar kasafin kuɗi ga nata, don ta tabbatar an samar da kasafin kuɗin da wannan policy din za a implementing din shi a jihar Zamfara. Ga ma'aikatar humanitarian, ita ma tana da stake, jin kai da ayyukan ceto na jihar Zamfara, ita ma tana da haƙƙi. Ma'aikatar social welfare, ma'aikatu, shi yasa is an organic policy wanda ya yi cutting across MDAs, ma'aikatu da dama. Ga disability da muke fata in Allah ya yarda majalisa in ta gabatar za ta yi wannan, za a gabatar da wannan hukumar Disability Commission ko Disability Board a jihar Zamfara. Duk waɗannan ma'aikatu ne da idan policy ɗin ga yayi take off, kowace ma'aikata tana da aikin da za ta yi ciki. Don haka sai dai da ƙarshe policy ɗin zai iya samar da either Gender Policy Council ko kuma Gender Policy Committee, wanda shi kuma nan zai diba kowace ma'aikata za ta yi reporting ga wannan kwamitin. Sai ya zama daga ƙarshe akwai coordination don ya zama policy issues ɗin a yi mainstreaming ɗinsu gaba ɗaya jihar Zamfara an samu ci gaba kuma al'umma sun amfana da shi wannan Insha Allah, ya zama kowace ma'aikata ta shigo.
Ya kasance an samu wakilci. Masu ruwa da Muna godiya ƙwarai.
Insha Allah.
Mai saurare, kana tare da shirin A Gafarce Ni Gari Ya Waye na musamman, inda muke tattauna akan kundin a kare mutuncin a jinsi, wato National Gender Policy, tare da Rabiu Sambo, jami'i na Advocacy Nigeria, waɗanda suke ɗaukar nauyin wannan shirin. Akwai Malam Yusuf Sabo Tsafe, Director Legislative Matters a Masar Dokoki ta jihar Zamfara, kuma sakataren kwamitin a ita masa akan a ma'aikatar ƙananan hukumomi. Sai Hajiya Rabi Ibrahim, a coordinator, state coordinator ta Baobab for Women Human Rights a nan jihar Zamfara. Bari mu dan tafi mu shakata, idan mun da za mu zo ga kai mai saurare domin a mu ji taka gudunmuwa. Mun gode. Ruwa da tsaki na ganin da cewa a ƙara himma domin ganin da cewa an samu wannan a shi kundin kare mutuncin jinsi a nan jihar mu ta Zamfara.
Kira na gare su shine kowa da kowa mu haɗa kai, mu haɗa a ƙarfi don a samu nasarar samun wannan kundin wanda ya fara daga Women Affairs, don su tashi tsaye. Wannan tuni ne gare su, suna aikin su amma kamar tuni ne don su tashi tsaye su ga cewa wai wannan kundin ya tabbata.
Na mun gode. Amma Rabiu Sambo, a wani alwashi zaka ba su masu saurare a ƙungiyar Advocacy Najeriya da sauran ƙungiyoyi a irin naku waɗanda suke kan wannan fafutukar, kun ci gaba da ƙwanƙwasa ƙofofin a ma'aikatan mata da ƙananan yara, ma'aikatar kasafin kuɗi, a hamma da ma'aikatar ƙananan a hukumomi haka da sauransu, da masu ruwa da tsaki na ganin da cewa an samar da wannan kundin?
To alhamdulillah, na farko zan fara godiya ta musamman ga ita asusun MacArthur ko gidauniyar MacArthur, MacArthur Foundation kenan, da RAPA, wanda shekara da shekaru Sun yi na'am da mu kuma mun yi haɗaka kuma muna ci gaba da aiki, suna tallafa mana ƙwarai da gaske, musamman shawo kan matsaloli da suka shafi sha'anin kiwon lafiya na mata da ƙananan yara a jihar Zamfara da sauran jihohin da muke aiki. Haka zalika zan so in kira ga masu ruwa da tsaki namu irin su tabbatar da sun haɗa kai, sun yi abubuwan da ya kamata, sun sauke nauyin da yake rataye kansu. Mata ma waɗanda muke aiki kansu, su ma su yi haƙuri, su ƙara daurewa, insha Allahu daga ƙarshe za a samu daidaiton da ake magana. Wannan kundin tsarin cin mutuncin jinsi, ƙoƙarin da yake ya samu daidaito na mata da maza, yara da ƙanana, domin samun ci gaba mai ɗorewa a jihohinmu da ƙasarmu baki ɗaya.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske. A mai saurare, ka saurare a shirin Gari Ya Waye na musamman inda mun ka tattauna akan kundin kare mutuncin jinsi, wato National Gender Policy, tare da Malam Rabi'u Sambo a jami'a Advocacy Nigeria, sai kuma Malam Yusuf Sabo Tsafe, Director Legislative Matters a Majalisar Dokoki ta jihar Zamfara, kuma sakataren kwamitin a ita masa akan ma'aikatan ƙananan hukumomi ta jiha, da kuma a Hajiya Rabi Ibrahim, a State Coordinator Baobab for Women Human Rights. A madadin su bakin namu, a madadin Advocacy Nigeria da ta ɗauki nan kawo mai saurare wannan shirin, a madadin hukumar gidan rediyon tarayyar Najeriya Pride FM Gusau, ƙarƙashin kulawar a mai acting GM kenan, a acting general manager namu Malam Adamu Muhammad, a madadin shi wanda ya karɓi bakuncin mu a Mustapha Ismail kenan, a madadin shi wanda muke tare da shi Bihassan, ni da gabatar da shirin Balabe Idris Gusau, na cewa mai saurare mun gode. Nan tashar Najeriya Pride FM Gusau, inda muke tattauna akan kundin kare mutuncin jinsi, wato National Gender Policy, a tare da su bakin namu, a ma Rabiu Sambo a Advocacy Nigeria, a Malam Yusuf Sabo a Tsafe, a Director Legislative Matters a Majalisar Dokoki ta jihar Zamfara, da Hajiya Rabi Ibrahim, State Coordinator Baobab for Women Human Rights. A lokaci ne da za mu zo ga kai mai saurare domin ka bugo ka ba da taka gudunmuwa. A lambobin da za a same mu 07047000021 ko 07087106828. Da fatar idan an kira za a wuce kai tsaye da gudunmuwar da ake son a bayar. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Barka dai, da wa muke?
Baban Sara ne daga birnin Yandoto.
Na'am, Baban Sara, ka ji maudu'in mu? To, a mun rasa Baban Sara. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barka dai, da wa muke?
Muna tare da Aminu Dan Fulani Tazami.
Na'am, Aminu Dan Fulani, ka ji maudu'in mu?
Ina ji maudu'in ku, ina yi manyan baki barka da zuwa.
To amin ya rabbi, me gudunmuwarka kai tsaye?
To gudunmuwa ta dai ina kira ga al'umma don Allah a haɗa kai domin samun dawwammamen zaman lafiya, kada a cewa wani in ko jinsi kaza ne ko jinsin kaza ne a kama kyamaci ko kuma a kama faɗace-faɗace gari.
Na'am.
Ina kira ga al'umma don Allah a haɗa kai da musulmi da Kirista kuma da Hausawa da Fulani domin a samu dawwammamen zaman lafiya.
Na'am, to mun gode da wannan taka.
Zaman lafiya, na gode, a tashi lafiya.
To mun gode Aminu Dan Fulani Tazami a da wannan taka gudunmuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, da wa muke?
Abdullahi Aliyu Maji.
Abdullahi Aliyu Maji, ka ji maudu'in mu?
Na ji maudu'in ku Malam Balarabe, Allah ya saka muku da alkhairi.
To amin ya rabbi, me gudunmuwarka kai tsaye?
A babbar gudunmuwa ta, to ko dai a haka addinin musulunci dai bai yarda da nuna launin fata ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah baya kallon fuska ko kyawun jiki, a yana kallon zuciya ne, ba wai yare ko launin fata ba.
Na'am.
Fatan a tashi lafiya.
To mun gode. A zan dan so kamar gudunmuwar su masu saurare a wato ta fuskanci a kan muhimmancin shi wannan a kundin sam a kare mutuncin jinsi, a alfanun da za a samu da sauransu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka dai, da wa muke?
Balarabe Idris Gusau, kana tare da Nasiru Usman Rawaya, MP Rawaya Karfi.
Na'am, muna ji Nasiru Usman Rawaya.
Na'am, ina yi mai baki barka da zuwa, kuma ina musu godiya da wannan fafutukar da suke yi, kuma Allah ya sa a kulliya ta biya kuɗin sabulu.
Amin ya rabbi.
Ni abin da zan dan faɗaɗa a nan shi ke kamar tambaya ce zuwa ga su waɗannan baki da Allah, kamar masu ɗaukar almajirai aiki haka, kaga yawanci almajirai za ka ga ƙananan yara sun fi yawa. Su wanda kira za su gare su na ganin cewa manyan manyan ayyukan da sun kafi ƙarfin su a daina sa su, ko kuma ko da kana son aiki ya kamata, wani shawara za ku bada na ganin cewa ka sa su ga ilimi na zamani da kuma ƙarfafa musu na ilimin su na Muhammadiyya domin su ma ka inganta? Na gode, ku tashi lafiya. Su Usman Rawa MD Rawa Kasi.
Na'am, to insha Allah za ka ji wannan kira din daga su baƙinmu kafin lokacin naɗa tabarmar shirin. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Babba ya an tashi lafiya?
A sai alheri, da muke.
Sunana Rabiu Tanko gidan samu sau da mayan baki kwana barka da zuwa da zo lafiya, Allah ya gida lafiya.
To amin.
Babu shakka mun ji bayanai ko bayanai gaskiya sun gamsar da ni bisa ga irin jajircewa da suke yi.
Na'am.
Sai dai mun kara jawo hankalin al'umma na ganin cewa an ba su irin waɗannan ƙungiyoyi na musamman babba ya ana ba su goyon baya da haɗin kai.
Na'am.
Domin duk abin da ake son a samu nasara a kan shi, to sai an samu haɗin kai.
Na'am.
Ina fatar al'ummu ta jihar Zamfara a ci gaba da yi musu addu'a ta musamman na ganin cewa an samu cikin kai da haɗin kai da goyon baya na ganin cewa tun da duk wannan fafatuka da ake mata ne ake yi mawa. To ban sani ba, ina da tambaya.
Na'am.
Shin masu hali da shuni, musamman 'yan kasuwa da kamfanona, shin ma akwai rawar da za su iya takawa a nan, koko abun ya a ce sai dai gwamnati ne kawai?
Na'am.
Wace rawa ce 'yan ma'aikata da ma'aikata za su iya su taka na ganin cewa an samu abun da ake so a cimma?
Na'am.
Na gode.
To insha Allah Malam Rabiu Tunkus za a yi tsokaci a kan wannan. Ina to bari mu ɗauki wannan number sai mu koma masu baƙin mu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Mai gida Balarabe ita da ke da mai batu barkar kai ta kuna tare da Ma'azu Kabiru Cikin Kabiru Talaga.
Na'am, Ma'azu Kabiru Cigumin ka, muna jin ka.
Ni Allah ina son tambaya nake so, ita National Gender Policy ɗin nan.
Eh.
Na wani ƙoƙari take yi na ganin an kawo ƙarshen matsalar ilimi a wannan ƙasa ta mai albarka, musamman yaji aiki da sauƙi a nagara mai shi ya zo in kasa kullum gashi nan bi aski ko ba faki. Wani ƙoƙari take na ganin an ba ga matsalar yaji aiki kwata kwata baki ɗaya wannan ƙasa ta domin ilimi ya samu ci gaba da fata tashi lafiya mun gode.
Kana batun su baƙin mu waɗanne ƙoƙari suka yi ko na ganin an ta ta na'am.
Eh, ƙwarai da gaske.
To ina ganin Malam Yusuf, bari mu ɗan fara ansa waɗannan tambayoyi. Akwai Nasiru Usman a Rawaya ya yi batun kira da masu ɗaukar almajirai ƙanana aiki na gida na su basa su ayyukan da sun kafi ƙarfinsu, sannan su ba da ƙarfi wurin inganta rayuwarsu ta fuskar ilimi haka da sauransu. Mi za ka ce?
Alhamdulillahi, kamar yadda na yi bayani ɗazu cewa a majalisar dokoki akwai doka da ke kula da kariya ga haƙƙin yara, wanda yanzu haka an yi mata karatu na biyu, tana hannun kwamiti yana aiki kanta. Mun yi zama tare da malamai da wakilci na uwayenmu sarakuna, kuma mun dibi abubuwa da yawa da za su inganta a rayuwa musamman yara na iliminsu. Ma mun kalli yanayin yadda makarantunmu na allo da na addinin musulunci suke tahiya, da kuma shirin gwamnati na Integrated Almajiri Project wanda aka kaddamar tun lokacin Goodluck Jonathan.
Na'am.
A wannan doka, idan Allah ya kaddara majalisa ta yi passing ɗinta, in Allah da za ta ƙara kulawa da makarantunmu na allo da na addini, ganin yadda za a iya haɗa neman ilimin addini tare da na zamani lokaci guda, ya zama yaro ba ya zo ne gari bara kawai ba, ya zo neman ilimi ne, kuma ilimin nan shi zai sa idan ya girma ya zama mai amfani ga kanshi, ga iyayen shi da kuma al'umma.
Na'am.
So akwai wannan sashin cikin dokar nan. In Allah ya so, idan majalisa ta yi gabatar da wannan doka, mai girma gwamna ya sa mata hannu, in Allah da za a yi maganin waɗannan, za mu rage sosai, musamman almajiran da ake kamo ma daga wasu jihohi da sunan zuwa Zamfara, wanda sun jawo mana ana kallon mafi yawa mu ba yaran mu ba ne zuwa suka yi, amma kuma duk da haka tunda 'yan Najeriya ne.
Na'am. Wannan ai ya tuna man ma na sa akwai lokacin da akwai almajirai mata haka a nan garin Gusau.
Na'am, na'am, to don haka duk da dai 'yan Najeriya ne, to suna da haƙƙi su zauna ko ina a cikin ƙasa. Don haka gwamnati za ta yi bakin ƙoƙarinta ta ga cewa an inganta Makarantunmu na addini, ya zama yaranmu za su iya samun ilimin addinin da suka zo nema da na zamani, don ya zama sun zama masu amfani ga kansu da iyayensu da kuma al'umma, insha Allah.
Na'am, to Hajiya Rabi, kina da ƙarin bayani?
Ƙarin bayani a nan shine cikin dokar akwai hukunci wadda ake under child labor. Wanda
Kamar sa yara ayyukan da sun kafi ƙarfin su haka.
Eh.
Akwai doka kan wannan.
Akwai doka wadda idan aka ga yaro aka same shi da wa'annan, aka samu wanda ya ɗauki yaro aiki bai kai shekarun aiki ba, to akwai hukunci wanda za a zartar a kai ne kan abun nan cikin wannan.
Na mun gode ƙwarai. A Rabiu Sambo, shi Rabiu Tunku ya yi magana akan cewa shin wannan a gudunmuwa ɗin ya kacokan ya dogara da gwamnati ne ko kamfanona da ma ɗaiɗaikun masu kuɗi su ma akwai gudunmuwar da ya kamata su bayar don ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
To alhamdulillah, kamar yadda takwarana ya dai saurari tattauna da mun kai kan wannan kundi na kare mutuncin jinsi, kuma na tabbata ka ji cewa kama is a cross-cutting issue da ya shafi dukkan rayuwar kowa, mata, maza, yara ƙanana, yara manya, masu buƙatu na musamman da makamantansu. So haka zalika ba haƙƙin gwamnati ba ne kawai, duka abubuwa da zai sa a kawo sauyi, a samu ci gaba mai ɗorewa, duka mai iya ba da gudunmuwa ta kowace hanya ya kamata ya yi, da masu hali da masu influential people cikin al'umma. Kowa idan akwai abun da za ka iya yi ya sa a samu sauyi kan yanayin da ake ciki, yana da kyau ƙwarai da gaske. Asali ma in ka kula da irin ƙungiyoyinmu, ƙungiyoyi ne na sa kai. Dukanmu muna aiki wasu wajajen, wasu ma ba su aiki, amma kuma mun ka haɗa kai domin taimaka ma gwamnati. Ba komi ba ne za a ce a ban ma gwamnati, kamar yadda muka sha faɗi. Wasu abubuwan ya kamata a rinka tuni, ana bi, ana tabbatar da an yi abin da ya kamata. So kowa yana iya taimakawa, da masu kuɗi, da masu ƙarfi, da masu dabara, da masu shawara irin ku da kuke kira kuna bi abin sahu da ƙafa.
Na'am, a da yake a Malam Yusuf Sabo Tsafe, shi kusan dai Mazu Kabir Guminka yana batun ko me ake yi akan kawar da yajin aiki, a mi ku kuke yi?
Alhamdulillahi, wannan abu ne da ya damu duka 'yan Najeriya, musamman abin da ya shahi jami'o'i. Yajin aiki ya ci ya ƙi canyewa, amma mu ma mun bi sahun magana shi, muna kira ga gwamnatin tarayya, don abu ne da ya shahi ƙungiyar malaman jami'o'i da ita gwamnatin tarayya.